النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Bako na Musamman, shirin da ke gayyato muku fitattun mutane a kowane ɓangare na rayuwa domin tattaunawa da su da samun fa'idanta da irin gogewarsu a cikin rayuwa. To yau muna tare da wani babban bako, wani shahararren ɗan siyasa musamman a jihar Katsina, wanda shi ne kakakin majalisa na jihar Katsina a cikin wannan gwamnati ta APC, wato Alhaji Abubakar ko kuma Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Ranka da barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba tare da bata lokaci ba, shi dai Honorable Abubakar Yahaya Kusada shine kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina a yanzu, duk da cewa bai ɗauki tsawon lokaci ba tun da ba da shi aka fara tun daga farkon gwamnatin ba, amma dai har zuwa yanzu abubuwa ko kuma in ce irin ayyuka da suke a cikin ita wannan majalisa abubuwa ne waɗanda suka fito fili, waɗanda insha Allah za mu je daga bakin shi yanzu. Akwai abubuwa masu mahimmanci tattare da matsayin da yake kai yanzu, ta inda ya tashi daga matsayin wakilin kawai mutanen da suka zaɓe shi suka turo shi wakilci, ya koma ɗaya daga cikin jigo na ita wannan tafiya ta shugabanci ta jihar Katsina, tunda shine kakakin majalisa kamar yadda na faɗi a yanzu. Kamar yadda kuma su matasa ba kawai a jihar Katsina ba, zan iya cewa a Najeriya gabaki ɗaya suke ganin cewa kamar shi ma wani zakaran gwajin dafi ne ko kuma wakili ne nasu a cikin wannan tafiya ta siyasa da ake ciki a yanzu, kasancewar shi ɗaya daga cikin 'yan majalisu ko kuma jagorori na majalisa waɗanda ake ganin cewa su ne masu ƙarancin shekaru a ƙasar gabaki ɗaya. To ranka da ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Allah ya hukunta na shigo wannan guri, ni tarihi na kullum na tashi ba da shi nakan ce ba mai yawa ba ne ba saboda ƙarancin shekaru. Kamar yadda ake ta yi mana matasa ne mu, to alhamdulillahi wannan ƙarancin shekarun ya sanya kuma tarihin ya zama ƙarami. An haife ni a shekara ta 1979 a garin Kusada na ƙaramar kuma Kusada da ke jihar Katsina. Kuma a nan ne fara makaranta allo kafin in shiga makarantar firamare. A bayan na gama firamare akwai makaranta ta je ka dawo wadda na yi aji uku, Government Day Secondary School Kusada. A 1990, 1994 na tafi makarantar kimiyya da fasaha ko kuma makarantar ƙaramar makarantar kimiyya da fasaha ta Ingawa, Government Technical College Ingawa, wadda na gama a 1997. To Allah cikin ikon shi daga nan, tunda sakamako ya yi kyau, sai kuma na tafi ya zuwa makarantar babba ta kimiyya da fasaha da ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. A nan na je daga 1998 na yi diploma zuwa 1999 na gama. Na yi diploma ta akan sanin gini da kuma ƙididdigar shi, ma'ana building and quantity survey. To bayan na dawo gida, na kama aiki a ƙaramar hukuma, inda na fara aiki a matsayin technical assistant, na ta har na kai technical officer. To daga nan bayan shekara ɗaya na sake neman gwamnati ta bani dama in je in ƙaro karatuna, inda kuma na samu amincewa ƙaramar hukuma na tahi a cikin shekara ta 2000 Zuwa 2003 na gama babbar diploma a nan dai Hassan Usman Katsina Polytechnic da ke Katsina. Ita kuma wannan babbar diploma na yi ta ne akan ƙididdigar harkar gini, ma'ana quantity survey. To wannan ya ja na kammala wannan karatun. Bayan na je na gama bautar ƙasa, na dawo na ci gaba da aiki a ƙaramar hukumata har na kai kusan matakin aiki na 12, inda na zama principal technical officer. To idan ka kalli wannan tahiyar da aka yi, ba mai yawa bace ba tunda akwai ƙarancin shekaru. Daga lokacin da siyasa ta taho zuwa 2014 na aje aiki. Na aje aiki ne saboda kira-kirayen 'yan uwana matasa da sauran al'umma ƙaramar hukuma cewa ya kamata in shigo ciki wannan hidima ta juyin juya hali da za a yi a wannan karan na 2015, wanda ana ganin cewa in Allah ya so ya yarda Janar Muhammadu Buhari ake so ya zama shugaban ƙasa. Kuma alamai sun nuna cewa duk gwagwarmayar da aka yi wannan karan kan insha Allahu za a samu nasara. To kuma muka shigo ciki, na aje aiki, mutane suka nemi da in tsaya takara ta ɗan majalisar jiha in wakilce su, kuma na amince, na aje aiki na je na shiga takara. Allah cikin ikon shi na samu nasara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, kuma aka rantsar da ni a matsayin ɗan majalisa a ranar 9 ga watan Jun na 2015. To daga nan tahiyar ta tahi.
Haka ne gaskiya.
Wannan shine a taƙaice.
To gaskiya. To ranka ya daɗe, mutane za su so su san, kamar mun ji cewa mutane waɗanda suka san ka suke ganin cewa za ka iya ba da wata gudunmawa, su suka kira ka, suka gayyace ka cewa ya kamata ka shiga siyasa. Amma ta yiwu ƙila kai akwai abin da ka kalla ƙila ka ga cewa ɗin, eh lallai tunda in babu abin da za ka iya kawo wa ƙila na canji, ba za ka yi saurin amsawa ba, ko kuma in ba ka ganin cewa akwai ma dai buƙatar canjin, ba dole ka yi saurin amsa.
Amsawa gaskiya.
Kamar me ka hanga ka ga cewa ɗin lallai ya kamata ka amsa wannan kiran?
Alhamdulillahi, wato babban abin da ni na kalla shine kafin 2015, dama tun 2003 da Janar Muhammadu Buhari ya fara hitowa takara, na fara shiga cikin hidiman siyasa daga gehe-gehe. A matsayina na ma'aikacin gwamnati ba zan iya hitowa in yi siyasa ka'in da na'in ba. Abin da na fahimta shine a wancan lokacin, duk lokacin da lokacin zaɓe ya zo, abin da kawai ke bani takaici shine yanayin yadda mutane za su hito su zaɓi wani abu, amma kuma daga baya sai wani sakamakon zaɓe ya hito. Sai ya rasa gane daga ina matsalar take. Shin daga inda mutane suka jefa ƙuri'a ne, ko ko daga inda ake ƙirgawa ne, ko ko daga inda ake tattara sakamako ne, ko ko daga ƙaramar hukumar idan an tafi za a kai shi matakin jiha? Akwai wasu mutane da ba su da gaskiya waɗanda ga abin da al'umma ta zaɓa, ga abin da kuma sakamakon da suke ba da daban. Wani abin ya daɗe yana man ciwo, nake ganin wani system, wata hanya za a bi a gyara wannan abubuwa. To idan ba samun shugabanci aka yi nagari ba, wannan ba za ta gyaru ba. Sannan akwai abubuwa da yawa da ba su tahiya daidai yadda ya kamata. A ɗan ƙaramin shekarun da muke da shi, mun taso da mun ga yadda, duk da mu ba mu yi nisa ba, amma dai yanayin yadda muka yi primary school, yadda muka yi yadda muka tafi muka yi technical college Ingawa. Wato idan ka ɗauko waɗannan shekarun namu 97 da muka gama, to daga baya baya abubuwa sai suka ci gaba da lalacewa. Makaranta, yaro ba zai iya cin jarabawa ta SSCE ba sai an bashi sata ansa, wanda mu lokacin ba haka muka yi ba. Mu muka zauna muka yi karatu da hitila kwai wannan ba ma nefa, amma muka zauna muka yi karatun kuma Allah taimake mu muka samu nasara. Me ya kawo lalacewa waɗannan abubuwan? Fahimta ta shine rashin shugabanci na gari. To ire-iren waɗannan abubuwan da za ka ga cewa kuma a wannan lokacin za ka ga duk wani abun da kake so ya yi aiki ta yadda kake fahimtar mutane za su ƙaru da shi, sai ka ga ba haka yake aiki ba. To za ka ga an zauna a majalisa ana ta tattaunawa, wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce kaza. Duka in ka gama ɗaukar matsalolin sai ka ga cewa rashin shugabanci ingantacce shine abin da ke haddasa. Saboda muna da labari baya, za ka ga cewa ma'aikatan gwamnati sai ka ga an zo ƙarshen wata an ba su madara, an ba su biskit, an ba su kaza, an ba su kaza. Duk kuma gwamnati da siga da sauransu kayan ti. Amma daga baya duk waɗannan abubuwan suka zo suka lalace suka tafi. To idan ba samun shugabanci aka yi nagari ba, to waɗannan abubuwan ba za su dawo ba, ko kuma ba za a gyara abubuwan yadda ko da ba su dawo ba, amma dai a samu wani tsari wanda idan kana aiki na gwamnati za ka ji cewa kana alfahari da wannan aiki. Idan kasuwa kake yi, ya zamanto kana da isasshen tsaro da za ka tafi ka je ka dawo.
Kamar wanda zuwan ƙasar da ka zo, ai abun ya burge ka a ce za ka yi aje mota ka ƙofar gida ka kwana 2, 3 baka taɓa ta ba, kuma ka dawo ka same ta da take. Ko da ka bata kunna kuma tana yi. Amma a Najeriya ba haka ba ne ba. So irin waɗannan tattaunawa shi ke jawo ka ga cewa to idan ba shiga aka yi aka gyara system ɗin ba, to system ɗin ba zai gyaru ba. Idan kuma kuka runguma hannu kuka koma gefe kuka yi ta wannan maganganun, system ɗin ba zai gyara kanshi ba. Su kuma waɗanda ke shugabancin suna jin zaƙin abin da suke samu da ba hanyar da ya dace ba, ba za su saki shugabancin ba. To sai shawarwari suka yi yawa cewa idan ba kukan kura aka yi wani yunkuri na juyin juya hali ba, aka shiga cikin al'amarin aka samu shugabancin, to wallahi sai dai kullum mu tsaya mu ta tsegumi da zage-zage, bayan an gama zaɓe kowa je runguma hannu, an ƙwace mu zaɓe kuma ba abin da za mu iya. Wannan tattaunawa ita ta ja muka ga cewa to tunda mutane suna ganin suna da wani tabbaci a kanmu na cewa za mu iya canza al'amura, to bari mu gani yadda za mu nemi taimakon Allah mu kuma shiga cikin abin mu ga yadda za a gyara. Wannan shine abin da ya shigo da mu cikin fagen insha Allah.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, kamar da ka yi bayani haka cikin wannan bayani naka, kuma duk wanda ya san ka kafin wannan siyasa ko kuma lokacin da ake yaƙin neman zaɓe a wannan siyasa da aka yi ta 2015, ya san cewa kana daga cikin mutanen da ke gaba-gaba wurin kiran cewa lallai dole ana buƙatar canjin nan.
Na'am.
Kana rubuce-rubuce a duk wurin da ka sami damar yin haka. Sai ga shi an juya an juyo ka zamo yanzu kai ne mutum na uku a jihar Katsina. Kana so ba ka so yanzu kana daga cikin waɗanda ake hange a matsayin gwamnati ɗin nan.
Haka.
Shin wane canji kake ganin cewa kun kawo har zuwa yanzu? Duk da cewa wataƙila kai zuwanka wannan matsayi na kakakin majalisa har yanzu ƙila ba a kai shekara ɗaya ba. To amma dai kana cikin majalisar kuma kana cikin waɗanda ke da ruwa da tsaki ake damawa da su a cikin ita wannan majalisa. Wane canji kuka kawo an kalli abin da aka baro baya?
To alhamdulillah, gaskiya ne, wannan kamar wata jarabawa ce Allah ya mana. Mun ta hidin cewa ba a yin daidai, ba a kaza daidai, kaza bai tafiya daidai, kaza bai tafiya daidai. Da Allah tashi jaraba mu, bayan mun gama gaya wa mutanen sai da ke shugabancin sai ya ba mu.
Gaskiya ne.
Ya ce to gashi nan.
Kamar irin wanda ake cewa ɗin to gashi nan mu ga me za ku yi.
Mun ga me za ku yi.
Gaskiya ne.
Shi sanya kullum nake kwana da tashin cewa akwai babban ƙalubale a kanmu, akwai nauyi ƙwarai da gaske a kanmu. Ina jin kunya, ina jin takaicin a ce mun kasa yin abin da mutane za su ce Alasan barka. Domin zai zama mana babban kalubalen da na baya ba su fuskance shi ba. Saboda su da an riga an musu hukuncin da cewa ba su yin daidai, kuma sun yadda ba daidan suke yi ba. To amma su waye suka ce ba su daidai ba? Mu ne. To bayan mun gama ga mutane kamar da na ce, sai Allah ya kawo shugabancin sai ya ba mu. Bayan an rantsar da ni mun shiga majalisa, alhamdulillah, kamar da kace ina ɗaya daga cikin mutanen da suke yin ko kuma suke sahun gaba wajen duk abin da za a yi a majalisa, ni ina ciki. Tun da nake ban taɓa fashin majalisa ba in ba rashin lafiya ba. Amma dai saboda wani dalili na ƙashin kaina in ki zuwa zaman majalisar da aka zaɓe ni akan shi, ban taɓa ba. So kaga zan ga cewa duk abin da ake a cikin majalisar nan kan ido na ake shi, kuma ina ba da gudunmawa bakin gwargwado don tuna irin nauyin da ke kaina da kuma al'umma irin wakilcin da suka turo ni in masu. An tahi tahiya ta yi tahiya, kuma sai Allah ya ƙara kawo wani ƙalubalen ya ƙara ɗora mana. Ƙalubalen shine sai kuma aka samu canji a majalisa, sai aka ce ni ne shugaba. Kamar yadda kace, sai ya zamanto a tsari aiki na gwamnati ni ne na uku a jiha. To kaga wani abu ne wanda na farko dai sai ka kalli abin cewa wato duk lokacin da zaka zo kana cewa kaza kaza, to in Allah ya jarabce ka da abin, to sai kuma a gaya za ka yi. Shi ya sanya muke ta addu'a, muke ta roƙon Allah, muke ta taka tsantsan. Muna fatan mutane su ƙara mana haƙuri da uzuri da kuma fatan Allah ya sanya mai delivery, ma'ana mu sauke wannan nauyin da ke kanmu. Because idan muka yi failing yanzu, abubuwa guda uku specifically za su yi failing. Na farko, tabbacin da mutane suke da shi a kanmu na da abin da muke gaya musu cewa abubuwan da ake ba daidai ba ne ba, in mu ne ga yadda za mu yi, to wannan tabbacin zai kauce daga kanmu.
Gaskiya ne.
Na biyu, a shekarunmu yanzu muna wakiltar matasa ne gabaki ɗaya. Tunda ko akwai waɗanda suke ganin cewa shugabanci a hannun waɗansu waɗanda suke da manyan shekaru baya da inganci, yanzu matasa sun zo sabbin jini, suna da karsashin yin shugabancin kuma za su yi abin da ya kamata. To idan ba mu yi abin da ya kamata ɗin ba, to kuma su ma matasan mun yi failing nasu, ma'ana mun ba su kunya.
Haka kuma kashe musu zuciya za su cewa ba su da tunani.
Mun kashe masu zuciya, kuma sauran al'umma ba za su sake da wani matashi ya sake dawowa ya gaya musu wata magana cewa wai matasa za a zaɓa ba a yi wannan abu.
Haka.
Na uku kuma, ga baki ɗaya system ɗin idan ka kalla shine da mu da dattawanmu ai tahowa muka yi muka ce ai canji ga baki ɗaya. To sai Allah ya taimake mu aka canza ga baki ɗaya.
To idan ba mu yi ba shi ma ɗin, to shi ma mun lalata magana canjin da muka zo da ita, kuma nauyin yana kanmu. Shi yasa nace abubuwa guda uku idan muka yi failing a wannan lokacin to za su faru, wanda muna fatan Allah kada ya jarabce mu da waɗannan abubuwa su yi failing.
Gaskiya. Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
To, Right Honorable, kamar yadda watakila ba za ka rasa jin irin waɗannan maganganun ba da ke nuna cewa kusan duk mafi yawancin majalisu da ake da su na jihohi, gaskiyar lamari za ka ga cewa ba aikinsu suke wanda ya kamata ba.
Haka.
Kawai suna zama 'yan amshin shatan gwamnati, wanda kuma mutane ne suka turo su don su wakilce su, su sa ido akan abubuwan da ake yi, su yi abin da ya kamata a ce su yi.
Haka.
Amma mafi yawanci suna zama kawai ko dai su zama 'yan amshin shatan gwamnati, duk abin da gwamnati ta ce shi kenan shi za a yi, ko kuma ya zama cewa kawai an raba gari ba abin da ake yi sai faɗa da gwamnati, wanda shi ma wata matsala ce. Da inda aka yi daidai da inda aka yi kuskure sai a ce faɗa za a yi. Wane mataki kuke ɗauka na ganin cewa kun tsaya tsakiyar waɗannan matsalolin guda biyu, ba ku zama 'yan amshin shatan gwamnati ba kuma ba ku zama waɗanda ko da yaushe kawai in ban da faɗa ba abin da ake yi ba?
To na farko dai ina so in jawo hankalin mutane kan cewa shi rigima tsakanin ɓangaren zartarwa da 'yan majalisa ba alheri ba ne ba ga waɗanda suka yi zaɓe. Bai taɓa zama wani abin alfahari ba a riƙa bugun gaba cewa an burge a riƙa faɗa tsakanin majalisa da ɓangaren zartarwa. Dalili shine tunda musamman mu yanzu idan ka ɗauka jam'iyyar APC ce gabaki ɗaya 100%, ɓangaren gwamnati, ɓangaren majalisa.
Haka.
Dukkan mutane muka shiga cikin ƙauyuka muka yi kamfen, muka nuna mutane abin da yake daidai, kuma suka hito kuma suka zaɓi abin da yake daidai ɗin. Kaga idan wajen maganar cika wa mutane alƙawuran da aka je aka ɗauko ne, babu dalilin yin faɗa ai. Kai ne gwamna, mu ne 'yan majalisa. Ku ne ɓangaren zartarwa, mu ne ɓangaren yin dokoki. To mu zauna mu yi wani alƙawari aka ɗauko mutane kaza da kaza da kaza da kaza. Inda muka samu bambancin fahimta, tun da jam'iyyar mu ɗaya, gwamnatin mu ɗaya, kuma al'ummar mu ɗaya ita muke so mu bauta ma, sai a zauna kan teburi a ce to nan gurin ku ne ba ku fahimci kaza ba, mu kuma mu ne nan gurin ba mu fahimci kaza ba, ai da mun san kaza kuke ne da kaza muka ce. Shi ake ce mu tattaunawa, dialogue, round table. Ma'ana a zauna da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa a ga cewa ina ne aka samu wani bambancin ra'ayi ko rashin fahimta, sai a gyara. Wannan shi ke hana ka ji an ce a jihar Katsina ana faɗa tsakanin ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa. Domin me? An ba da dama. In ka ɗauki mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari, ɗan majalisa ne wanda kuma ya taɓa yin shugaban majalisa ta ƙasa ma gabaki ɗaya.
Haka.
To wannan experience ɗin, wannan ƙwarewar da yake da ita ta sanin majalisa da bata muhimmancin da ya kamata ya bata, shi ya sanya duk inda kake so ma a faɗan ba za a yi ba. Dalili ya san buƙatun 'yan majalisa shine a biya buƙatun mazaɓinsu ta hanyar yin alƙawuran, sauke alƙawuran da aka ɗauko.
Haka. Haka ne.
To idan ko har za a zo wajen waɗannan aikace-aikacen a zauna a fahimci da za a yi su, ai ba ni da wani abin da ni nake so a biya min buƙata ni a karan kaina a matsayin na Abubakar Yahaya. A ina son a biya buƙatar al'umma ƙaramar kuma kusa da ni. Yanzu kuma ina son a biya abin nan buƙatar jihar Katsina ne gabaki ɗaya. To kaga maganar rikici ko wani abu babu gurin. Shi yasa dole mutane su ji shiru. Jin shirin kuma alheri ne saboda me? Duk abin da ya taso muna kallo kuma muna jin mutane. Na biyu, a ɓangaren aikace-aikacen majalisa da za a ga cewa wasu ba ko wasu majalisun ba aiki suke ba, a wannan karan da ya sha bamban. Dalili abin da ya sa ya sha bamban shine an zaɓo mutane a cikin shauƙin cewa za su kawo canji, kuma muna sanar da irin wannan ƙalubalen da ke kanmu, kuma muna sanar da abin da mutane suke tunanin za mu haihu a cikin wannan tahiya. To shi yasa zaka ga a cikin zaman da doka ta tanada cewa majalisa ta yi akalla zama 181 a cikin shekara guda, amma majalisar dokoki ta jihar Katsina ta yi breaking record ɗin da ba a taɓa yin shi ba, ta zauna sau 210 a cikin shekara ɗaya ƙarƙashin jagorancin. Ba a taɓa samun wannan ba. Kuma kullum muka zauna ba wai zama muke yi a daho shayi wannan ya sha wannan ya wannan ba, a magana ce ake ta jihar Katsina. Za a kawo motions, za a kawo bills, za a kawo kaza. Mun iske dokoki da yawa tun lokacin su Balaraba Musa, su Abubakar Rimi, sun ma daskare ba su dace da al'ummar mu ba ta yanzu. Aiki ake ta yi kullum a ga updating din waɗannan dokokin, su ɓangaren zartarwa su kawo, mu kuma mu zauna mu kalla inda muke ganin ya dace mu gyara mu gyara. Domin za ka ga wasu abubuwan ai tuni ma lokacin su ya riga ya shuɗe. Al'ummar mu ba ta iya haɗa kanta da irin waɗannan dokokin. To wannan kawai ba ƙaramin aiki ba ne ba, domin a samar da dokokin da za su dace da yanayin da muke ciki da kuma al'ummar da muke ma shugabanci a wannan lokacin da kuma alƙawarin da muke na kawo canjin. To kaga kenan gaskiya a wannan karan ina tabbatar maka da cewa 'yan majalisun kowa ya zage dantse, mutane su yi haƙuri. Maganan kuɗaɗe da za a ce sai ɗan majalisa ya ja ba da kuɗi shine yake mutumin kirki, ba shi ba ne ba.
Abin da kake nema ga wakilinka shine ya zo zauren majalisa, ya zo ofis ɗin shi na majalisa, duk abin da ake yi a majalisance a ce da shi ake yi, yana magana da yawunka, yana influence, ma'ana yana jawo aikace aikace alheri ana kawo local government ɗinka, ai ya gama maka komai. Kuma ya sa ido ga gwamnati ta yi abin da ya kamata da dukiyarka, ai ya gama maka wakilci.
Gaskiya ne. Yanzu za ka iya kamar ba da shaida cewa duk 'yan majalisun da kake tare da su masu wakiltar ƙananan hukumomi suna iya ƙoƙarinsu a wannan ɓangaren?
Ga ƙananan hukumomi guda 34 a cikin jiha, bakin gwargwado ba ni ce maka ga wani mutumin da zaka ce yau ya jera kwana biyu, kwana biyu saboda buƙatar kanshi, in ba wata larura ba ta dan adam, ya ce bai zo zauren majalisa ba ko bai zo ofis ɗin shi ba. Kuma bayan an gama zama na majalisa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a kwamitoci ne suke hita aikace aikace. Duk wani kwamiti da yake da wata ma'aikata to zai sanya mu kanshi tsari na timetable na cewa lokaci kaza zan hita duba ayyuka kaza, lokaci kaza zan je ministry din. Ka je ka gani kwamishinan da ma'aikatan shi wani irin aiki suke yi. Tunda an yi kasafin kuɗi, an ba da kuɗi, an yi kaza, to me suke yi da waɗannan kuɗaɗen? Ya kuma ake yin aikin? Shin ana rabawa duka jama'a Katsina ta samu, ko an concentrating garin gwamna kawai ake yin aiki, ko garin speaker kadai ake yin aiki, ko garin sakataren gwamnati ko mataimakin gwamna? Kaga duk waɗansu abubuwa ne waɗanda so ake a ga cewa an raba arzikin ƙasa ya tafi cikin jihar Katsina yadda kowa zai san cewa a matsayin shi ɗan jiha yana samun bakin gwargwadon abin da yake haƙƙin shi ne. To kuma wannan aikin majalisa ne ta tabbatar da cewa ana samun equal distribution na wealth na jihar Katsina ga 'yan jihar Katsina.
Gaskiya. To bari in yi magana yanzu da bakin ko in ce da yawun wasu daga cikin rubuce-rubuce akalla da zan iya cewa ina gani ana yi.
Na'am.
Akalla muka ɗauki kamar Facebook.
Na'am.
Yanzu da irin wannan ƙoƙarin da ka lissafa wanda majalisa take yi da irin kyakkyawan alaƙa da ke tsakaninku da ɓangaren zartarwa da sauransu.
Zartawa, zartawa.
Har yanzu akwai masu ƙorafin cewa su har yanzu ba su ga komai ƙasa ba. Za su ce har yanzu ba aiki ma ake yi ba. Kuma 'yan majalisa sun yi shiru ba abin da suke yi.
An yi shiru abin da suke cewa.
Kamar wacce amsa za ka ba waɗannan da na yi magana da yawunsu?
Gaskiya ne, idan ka san ɗan adam yadda yake yana da gajen haƙuri. Kuma ba laifi ba ne ba, wato mutane abin da ya sanya suke da wannan abun a cikin rai shine an saba yi musu alƙawuran banza a baya, a tashi a tutar babu, a gama gwamnatin ba a yi ba.
Haka.
To wannan abun ya zauna wa mutane a cikin rai cewa duk wanda ya zo ɗin ma alƙawarin banza zai yi, zai gama gwamnatin ba abin da zai yi.
Eh, irin
Ya sha bamban a wannan karan.
gaskiya ne.
Muna ba da tabbaci ga al'ummar jihar Katsina cewa ya sha bamban. Kamar yadda na ce a baya, idan ma an ji shiru ga majalisa, to ba wai shiru ta yi dan saboda babu abin da ta ce ba ko kuma zai sanya ido kawai ta yi. A'a, abin da ake yi kamar yadda na ce shine tun da uwa ɗaya uba ɗaya ake. To dama kakan hito ka yi magana ne idan ba ka da hanyar da za ka isar da saƙonka a wajen inda ake ɓannai. To sai zaman to yanzu duk abin da za a yi ba daidai ba, a ce za a yi ɓangaren zartarwa yi.
Haka.
To mu kuma muna da hanyar da za mu shiga ɓangaren zartarwa mu gaya musu cewa kaza kaza a gyara shi. To kaga idan akwai wannan, ai kaga babu dalilin yin kuma faɗa ko wani rigima.
Gaskiya.
Jihar Katsina yanzu ai da muka zo a wannan 29 ga watan Mayu aka anshi gwamnati, ya zuwa yanzu ko ba komi talakan jihar Katsina ni ina so ya fahimta kuma ya ɗaga hannu ya gode ma Allah kan abubuwa guda biyu zuwa uku da suka ko su aka tsare mashi an yi. Na farko dai baka da wanda zai ce yanzu dukiya al'umma ana almubazzaranci da ita kamar yadda aka riƙa yi a baya. Dalili shine ni na san yadda gwamnati ake tafiyar da ita, babu kuɗin da za a ce wai an ɗauke su irin yadda aka riƙa sata billions ko millions ana ɗauka a account ɗin gwamnati, account, joint account na local government, abin nan account ɗin Algon, ana sata kuɗi irin na hita hankali. Ba wanda zai ce yanzu a jihar Katsina ana irin wannan abu. Kuma kana yi ko da ba za a ce wai 100% ana yin daidai ba, amma waɗanda ke yin kuskuren ma a matuƙar tsorace kuma a matuƙar ɓoye suke yi, wanda ba lalle ba ne ba a cikin wannan lokacin, tunda ma'aikatan da muka iske na gwamnati ai su ne dai har yanzu.
Haka ne.
So ba za ka iya uprooting, ma'ana ka binciko komi ka gani cewa wai sai ka gano komi ba, ba ka iyawa.
Tumɓuke su.
Saboda me? Ai idan za ka iya cewa sai an yi 100% ko an kamanta 100%, to sai dai in duk ma'aikatan gwamnatin za ka canza. Amma wasu na nan fa wanda kuma bai yi ba.
Wanda ba zai yiwu ba.
Su ka iske akan aikin nan kuma haƙƙin sai su aikin nan, dole kuma a tare da su a aikin nan. Shi yasa kullum muke jawo hankalin su ji tsoron Allah cewa canjin da muka ce wa mutane sai sun ba da goyon baya, sai sun taimaka. Dalili, mu namu policy making ne, su kuma executing din aikin yana wajen su. To idan aka samu matsala wajen execution kuma blame din zai dawo kuma kan gwamnati.
Da su ba wanda ke ganin su a fili.
Tunda su ba wanda ke ganin su, ba wanda ya san wane ne darakta a wuri kaza ko darakta a wuri kaza.
Haka ne.
A'a, abin da za a ce da gwamnati ta gaza.
Hal kuma gwamnati ta ba da dama a yi kaza, kuma ta bi ta tsare a yi kaza din, amma dan adam wanda maso abinka an ce hika dabara, wanda zai je wata hanya ya je ya maka makarkashiya, kaza ya ki aiki, kaza ya ki aiki, mutane ba za su iya sanin wannan ba.
Gaskiya.
To ko ba komai za ka ga cewa dai dukiyar mutane ana taka tsantsan wajen ganin cewa an tsare ta. Babu wanda zai kawo maka wani hujja yanzu ya ce ga wasu kuɗi miliyan 100 kaza, miliyan kaza an sace su, an sun yi batan dabo, an rasa inda suke, kuma ce majalisa bata tsawata akan wannan abun ba. Kuma mun sha kalubalantar mutane, duk wanda zai ce ma an yi wani abu ba daidai ba, ita dama majalisa ai an yi ta ne don ta saurari koke-koken al'umma, ta ji korafinsu, ita kuma ta ɗauki mataki.
Gaskiya.
Babu wani mutum da ya taɓa kawo mana wani petition na cewa an saci kuɗi a ma'aikata kaza, ko kuma gwamnati ta yi diverting ɗin kuɗi kaza, ko wasu ƙungiyoyi ko wasu mutane, a kawo mana petition a ga cewa ba mu ɗauki mataki ba, babu.
Da kyau to ranka ya daɗe.
Amma za ka ga akwai inda an kawo ɗin kuma an ɗauki matakai.
Gaskiya ne. To za mu je hutun rabin lokaci, ranka ya daɗe, mu dawo sai mu dasa akan wannan bayanin da kake.
To.
Jama'a masu kallon mu, a ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah.